Assalamu alaikum masu kallon masu girma. Na ɗauko bayani akan ainihin inda ita ƙwayan cutan, ita ainihin cutar corona virus ɗin COVID-19 idan ta yi tsanani zai zama kashi 14% yakan, wato matsalanta takan tsananta tsanantan gaske. To idan daga cikin kuma waɗanda daga cikin kuma har wala yau daga cikin kashi 100 na waɗanda suka kamu da wannan cutar, an samu cewa kashi 6.1% to suna iya yiwa tsanantan ta yi tsanantan gasken da hatta matsalar numfashi sai ta tsaya, sai su samu matsalar numfashi. Dama ɗazu na ɗauko daga baya kai na ɗauko bayanin cewa takan tattoshe ainihin su waɗannan ƙwayan halittar da suke aikin su shigar da iska su fitar da iska, sai takan je ta ɓaɓɓalla su, kaga sai zama ba su yin aikin su. To tunda ta ɓaɓɓalla su ba sa yin aikin su, kuma sai wani ruwa ya dinga fitowa mai kauri wanda zai fara tattoshe ainihin wuraren da shi iskan ke ake samar da shi. In iska ya shiga da hanyar da yake bi har ya samu ya bugi zuciya, har a samu a harba jini, har jini ya yawo a cikin jiki, har a yi duk abubuwan da jiki ya saba yi, to sai a fara samun matsala. To dama kun san in aka samu matsalar numfashi, to kusan komai na jiki ma na iya tsayawa. Don haka kashi 6.1% za su samu abin da ake cewa critical respiratory failure. Zai zama iska ya tsaya, zai zama ba iska ba numfashi. Sannan kuma sai a samu abin da ake cewa septic shock. In aka ce septic shock, ana maganan wata matsananciyar matsala ce wadda zai zama tamkar kowane ɓangare na jikinka shi ma ya kamu da cutar da baya iya aiki. Sannan kuma akan iya samu abin da ake cewa multiple organ dysfunction ko multiple organ failure. In aka samu, ma'ana da kun san na ce muku huhu ko, to kwaran sai kuma a ji ƙoda ita ma ta samu matsala, ba ta iya aikinta yadda ya kamata. Sai a ji anta ita ma ba ta iya matsalanta yadda ya kamata. Dama duk wani abin da zai shiga cikin ɗan adam sai an fara kai shi ga anta, ta fara tace shi, ta yi screening ɗin shi kafin a bar shi ya bi jini ya zama sauran ƙwayan halitta sun amfana. To sai zama anta ba za ta yi irin wannan aikin ba, ƙoda ba za ta yi aikin ba, matsarmama ba za ta yi irin wannan aikin ba, maɗata ɗata ko abin da ake cewa gallbladder, maɗaciya, ita ma zai zama ba ta iya aikinta. Hanji da manyan hanji da ƙananan hanji su ma ayyukan da suke su ma ya fara samun matsala da sauransu da sauransu. To in aka samu wannan, kun ga kai ma da jin wannan ka san me zai faru. Magana kawai daga nan sai ana maganan mutuwa kenan. Domin da ta kai wannan matsayin na tsananci, to gaskiya samun a ceto mutum yana da wahala. To shi yasa su a asibiti abin da suke yi shine da zaran tun kafin ya tsanani, idan cutar ta kai ga tsaka-tsaka ko farko-farkon aka gano ta, to za a yi ta ƙoƙarin dubara saboda ba ta da magani. Ba wani magani yanzu takamaimai wanda aka sani, sai dai dubarori. Dubarorin nan shine na rage ma mutum matsalan ainihin gajartar numfashi ɗin. Za a bi hanyoyi da dubarori da su ma'aikata, likitoci da nas-nas da ke cikin asibiti sun san hanyoyin da suke bi, sai a yi ta yin dubarori. Wasu za a ga ma hatta bayan mutum za a ga ana ta ɗan bubbuga domin ko da wannan majina-majinan da ƙwayan cutar ta sa duk ta tattoshe, ya zama ta riƙa fita tana bi tana ana fitar da ita da sauransu. Ko kuma hanyar amfani da abin da ake cewa ventilator, wani mashin ne wanda ake jonawa da lantarki, shi kuma yana da dabaran da zai taimaka ma mutum maimakon da ba ka iya yin numfashi da kanka, to yanzu ta hanyar mashin ɗin sai ya zama numfashin yana shiga, iska na shiga yana fita, komai zai iya ci gaba kenan. To kuma wannan mashin ɗin tsada ne da shi, kuma ƙasashe da yawa hatta ƙasar America an ce su ma abu ba su da mashin ɗin bai ishe su ba. To kuma da zarar aka samu wannan, sai a samu babban abin da masana suke ce ma selective therapy ko selective response. Sai zama cikin ainihin waɗannan waɗanda suka kamu da ƙwayan cutar nan kuma da ta musu tsanani, sai a duba ga wane ne za a ceto, wane ne za a bar shi ya mutu. Dalili shine an riga an san misali wanda shekarunsu suka yi yawa daga shekara 60 zuwa sama, to an san cewa jikinsu ya yi tsanani, ya yi rauni sosai, garkuwan jikinsu ba ta da ƙarfi, sannan gashi sun kai ga wannan matsayin. To in ma ka ce wai za ka yi ƙoƙarin ka cece su, to ɓata lokacin ka kawai za ka yi, ba za su taɓa tashi ba. Ma'ana zai wuyan gaske su iya farfaɗowa. To shi yasa sai in aka ga wani wanda shi kuma shekarun shi ba su kai 60 ba, ko kuma ga misali yaro Ko kuma ga ainihin wata mai ciki misali da sauransu. To kaga sai a ba su ƙarfin a ƙoƙarin ganin su za a yi musu amfani da wannan abin taimakawa ɗin. To za mu tsaya nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.